أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan ranar Laraba ko wannan dare na Laraba, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Disambar miladiya na 2020, a bisa wannan shafi mai taken Hubbu Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ‘yan uwana ba su manta ba, wasu salafawa sun sabbaba mu yi wannan karatu mai taken Abu Hanifa fil Mizan, wanda hakan ya faru a lokacin da a cikin binciken imaninmu wannan basalafe ya nemi mu faɗi matsayinmu akan shugabannin mazhaba kwara huɗu. Wannan shine silan da yasa na ɗora Abu Hanifa akan mizani, kuma a bisa ga irin ƙa'idarta ta dafa guna da ruwan jikinta, koyaushe muka yi wa al-mukhalif ilzami, mukan zo da hujjan da muke yaƙansa a gidansu a bisa ƙa'ida ta wa shahida shahidun min ahliha. Na'am, karatun da ya gabata na faɗi ra'ayin malamai akan Abu Hanifa, saboda na san cewa ni ma ina da ra'ayi akan Abu Hanifa. Kada sadda na faɗi ra'ayina kan Abu Hanifa, irin masu ɗaga ma ko irin masu maja da maƙiya Zahara salamullahi alaiha su ga na kausasa akan irin waɗannan mutane waɗanda suka ɓatar da al'umma, irin waɗannan mutane wanda suka kange mutane daga hanyar iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Da gaske ne. Akwai wani baitin waƙa na da nake cewa duk wanda ya ƙi ko alin nabi yaƙansa nake akan gaskiya, ko ya ce min salamun salam ba sassaci da ni da shi'a. Wannan shine manhajinmu, gaba da duk maƙiyin Zahara salamullahi alaiha. Muna ma Allah godiya da ya tsarkake aqidan mu daga siyasa. Ba mu damu ba a wajen difa'i akan ahlul baitin nubuwa, ba mu damu ba akan difa'i akan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba mu damu ba a wajen nuna ƙiyayya da gaba da kyara da dagura hancin maƙiya ahlul baitin nubuwa. Fushin mai fushi ko yarda mai yarda, wanda zai fushi ya yi fushi, kuma wanda zai so mu ya so mu, wanda zai ƙi mu ya ƙi mu, ba ruwanmu ko mu rayu ko mu mutu. Sai mun nuna wa al'umma maƙiya iyalan gidan manzon Allah ba ababen lele ba ne, ana musu ƙaulan baliga, dole a walaƙanta su. Ba yadda za a yi wani matsiyaci ya zaka ya saba rigan imamanci yana kiran al'umma zuwa wuta, ka zo ka ce muna wai mu sassata masa. La, Maƙiya Allah ne da ya kamata a ganar da bayan Allah waɗannan maƙiya Allah ne. A yau da inayan Allah, da a karatun da muka yi, ya zo ma wa'yan, ya yi musu sadma, ya zo ma wasu bazata, ya sauka kaman aradu a kansu. Muna ma Allah godiya da ya aje tarin ma'lumat a cikin ƙirjinmu. Muna ma Allah godiya, wannan fadala ne, baiwa ne da Allah ya muna, kuma ya ba mu natsuwan da ba ma amayowa sai buƙata yayi. A lokacin da muka ɗan fara faɗin wani abu akan Abu Hanifa, waɗansu sun yi shiru, ba su san me za su faɗa ba, ba jawabi. Waɗansu kuma sun rikice. A ɗabi'a na, al'ada na, dan na yi magana ka zo ka ce za ka yi martani a kai, sai ka yi martani, sai na ji abin da nake magana daban, abin da kake magana daban, ni abin da ni karanta daban, kai abin da kake karantawa daban. Ina masallaci kana tasha, me ya dame ni da kai? Ba na kula mutane irin haka. Amma waɗanda suka isa su ne za su zo su ce wagga maganan da na faɗa ba a faɗe ta akan Abu Hanifa ba, ni na kirkire ta. Yawwa, ko ka ba da fuska na ma'angai ilimi wanda zai bata wannan magana. Amma ba na zuwa yin magana tafsiliyan, kai ka zo jimlance kuma ka ce da ni kake, ba da ni kake ba. Babban abun dariya ma har duk abin da na tattauna a kansa ba a taɓa shi, sai a tafi gefe ana bankaura, ana hauragiya. La, saboda haka waɗannan mutanen su suke jayo mu faɗi waɗannan ababuwan. Alhamdulillah, ƙirjinmu na da faɗi na ajiye maganganu da akara, amma fa lokacin da buƙata ya kama, to mukan amayo su ba tare da la'akari ko tausan ƙwaƙwalwar wani ba, bai dame mu ba. Za mu maka sadma da gaskiya, ya rage wajenka, bacci za ka rasa ko maranka zai fita, gaskiya dai ce. Wannan shine mawqif ɗinmu. A karatunmu na yau da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu tattauna akan aqidan Abu Hanifa dan mu san menene aqidan wannan mutumin. A nan ma za mu sake wa mabiya wannan imamin bata wanda ke kira zuwa wuta, to za mu sake musu wata sadma a cikin turasu ɗinsu, mu faɗa musu aqidan wannan malamin nasu da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Idan muka koma a wannan littafi mai suna Buhusun fil Milali wan Nihal, a littafi ne na al-Faqih al-Muhaqqiq Ayatullah al-Sheikh Ja'far As-Subhani, juz'i na 3, shafin takarda na 146, Ayatullah Ja'far Subhani ya kulla wani unwani inda yake cewa: hal kana Abu Hanifa marji'iyan? Shin Abu Hanifa yana daga waɗanda ke a aqidan muraji'a? Sai ce innal mashahura baina arbabil milali wan Nihal. Lalle abin da yake shahararre a tsakanin ma'abuta da mazhabobi da aƙidu, annal imama Aba Hanifa, lalle Imam Aba Hanifa kana marji'iyyan, yana bisa aqidan murji'a. Wa mimman naqala dhalik, Ayatullah Ja'far Subhani ya ce daga wanda ya naƙalo wannan, الشيخ أبو الحسن الأشعري في كتابه مقالات الإسلاميين، أتكلم تافنسا مقالات الإسلاميين، فقال الفرقة التاسعة من المرجئة. Yace ƙungiya a cikin addini ta tara daga murji'a, sai ce Abu Hanifa wa ashabihi. Akwai Abu Hanifa da sahabban Abu Hanifa, yaz'umun anna al-imana Al-ma'rifatu billah, ai suna za'ama abinda a imani shine sanin Allah, wal iqraru billah, kai furuci kawai a baki, wa ma'rifata bi rasul, ka san annabi da ikirari da abin da ya zo da shi daga gun Allah a jumlance ba da rarrabewa ba. Wannan shine abin da ake kira irja'i, aqida ta murji'a. Sai malam ya ci gaba da cewa summa yanqul an Gassan wa aktsaru ashabi Abi Hanifa. Sannan an naƙalu da Gassana da mafi yawan mutanen Abu Hanifa suna naƙalwa daga magabatansu cewa annal imana huwa al-iqrar, abinda imani shine iqrari, wal mahabba lillah wa ta'zim, da son Allah da girmama Allah, da so ga Allah da girmamawa ga Allah, wal haiba minhu, ka zama kana da haiban Allah yana da haiba gare ka, wa tarkul istihfafu bi haqqihi wa annahu yazidu wa la yanqus, da barin walaƙantarwa ga haƙoƙin Allah, shi wannan yana ƙaruwa yana raguwa. Wannan a maƙalatul islamiyyin na littafin aqida, littafin milal na Abul Hasan al-Ash'ari, haka Ayatollah Ja'far Subhani a wannan babban mausu'a ɗinsa ta Milal wa Nihal, wadda haliyan babu wani littafi da aka a doron ƙasa wanda ya yi magana akan aƙidu saman wannan littafi. To, mu komo baya kaɗan a wannan littafin, a wannan juzu'in har yau, domin wannan mun kawo inda malam ya tsokaci ne akan cewa shin Abu Hanifa yana daga masu aƙidan murji'a. In muka koma shafin takarda na 110, a nan malam ya yi magana akan aƙida ta al-murji'a. Yace la tajidu lil murji'a ra'ayan khassan, ba ka samu ga murji'a wani ra'ayi keɓaɓɓe fi abawabil ma'arif, a ƙofofi na ilmummuka, wal aqaid, da na aqidu, siwa babul iman. Fakat abin da zaka samu siwa babul iman, sai babi na imani, wal kufur, da kafirci. Ma'ana aqida ce fakat ta tattaru akan magana akan menene imani, menene kafirci. Fa kalamuhum yaduru hawla hadain al mawdu'ain, maganan murji'a tana zagaye tsakanin wannan mawdu'i kwara biyu, wa usu nazariyatihim, kuma abinda a foundation din nazariyar so annal imana, cewa imani huwa tasdiqu bil qalb, shine kawai ka gaskanta a zuciyanka, aw tasdiqun bil qalbi wal iqrar bil lisan, ko abina imani zuciya ta gaskanta, harshe ya iqrari, aw ma yaqrab min zalika, ko abin da ya kusa ga wannan. Fa ahrajul amal min haqiqatil iman, sai suka fitar da aiki daga haƙiƙanin imani. Su murji'a aiki ba shine imani ba. Idan ka yarda da Allah a zuci, ka yi kirari da Allah a harshe, ko da kana aikata kaba'ira, to kai mumini ne. Duk ɗai ko kana ɗa'an Allah, kai mumini ne. In ma kaba'ira kake aikatawa, kai mumini ne. Wannan shine aqidan murji'a, wadda ce aqida ɗin Abu Hanifa, cewa innal imana la yazidu wa la yanqus, shi imani bai karuwa kuma bai ragewa. Li'anna al'amra at-tasdiq da'irun bayna al-wujud wal adam, domin al'amari na tasdiq wanda yake zagaye tsakanin samuwa da rashin samuwa. To haka malam ya ci gaba da bayyana aqida ta murji'a dalla dalla, wanda ba ina so in shiga magana bane akan ita wannan aqida, a'a, fakat ina so in dan haska akan me ake nufi da wannan aqida ta murji'a wadda Abu Hanifa yake akan wannan, yake intima'i ga wannan aqida. Idan Abu Hanifa aqidansa aqida ce wadda ɗan imani ikirari ne ba da aiki ba. A bisa mazhabin Abu, a bisa aqidan Abu Hanifa, ko da mutum zai yi sata, ya sha giya, ya yi zina, to a mazhaban, a aqidan Abu Hanifa wannan mumini ne. Matukan a zuciyarsa ya da Allah, A harshen sa ya ikirari da me da yana ikirari da Allah gaskiya ne. To abun Abu Hanifa wannan mutum mumini ne. Wannan firka tana daga cikin firaku inda waɗanda ke kiran kansu ahli sunna suka jefa a cikin fira na al'ahwa. Amma abin al'ajabi, malamin da ke da irin wannan itikadi mummuna, wanda yake ingiza mai kan turuwa, wanda yake roshe imani, shi karɓaɓɓe ne, yardadde ne, an yarda ka yi ta'abburi da mazhabansa. Musiba, bala'i, tashin hankali, ka yi ta'abburi da mazhaban iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Mu kalli wannan Ibn Khaldun a muƙaddimansa, har inda yake magana akan sha'anin mazahib, yake cewa iyalan gidan annabi sun ƙirƙiri wata mazhaba ta bid'a wadda su ɗai ke da ita, Allah bai saukar da hujja a kanta ba. Ajib. A lokaci ɗaya ga Abu Hanifa da irin wannan ɓatatta aƙidarsa da ra'ayoyin malamai a kansa da muka karanta, wa'inda mun ɗaɗɗebo su mun faɗi ne ba duka ba, ba zan iya faɗi gaba ɗaya ba, amma shi mazhabarsa mu'tabira ce, karɓaɓɓa ce, wai har ma ana ganin cewa ibada bauta ma Allah da ita yana saryan da zimma, alhali waɗannan su ne ake kira a'immatul dalala, waɗanda ke kira zuwa ga wuta, waɗanda da Abu Hanifa da mai bin mazhabansa za su je wutan Allah ne, saboda me sun kisanci mazhaba na gaskiya na iyalan gidan annabta, sun kisanta sun hana mutane su bi a'immatul athhar salamullahi alaihim. Daga abin da ke ƙara tabbatar muna ko kafa hujja akan cewa Abu Hanifa yana bisa aqida ta al-murji'a, mu koma a wannan mausu'a ɗin ta Tarihu Baghdad, mujalladi na 13, shafin takarda na 371, a ƙarƙashin nomba na 15. Ya zo da ruwaya kamar haka na cewa akhbarana Abul Qasim Ibrahim bin Muhammad bin Sulaiman al-Mu'addib bi Asbahan, akhbarana Abu Bakr bin Muqri قال حدثنا سلامة بن محمود القيسي بأسقلان حدثنا عبد الله بن محمد بن عمرو قال سمعت أبا مسخر يقول كان أبو حنيفة رأس المرجعة. Yace naji Aba Muskhir yana cewa Abu Hanifa ya kasance shugaban murji'a. Ake maganan da Abul Hassan al-Ash'ari ya rubuta a Maqalatul Islamiyyin da ayat tambayan da Ayatullah Ja'far Subhani ya dora akan har Abu Hanifa yana daga cikin masu aƙidan irja, ya tabbata a gun maluman ahli sunna cewa Abu Hanifa jagora ne na gaba a cikin masu wannan ɓatattar aƙida ɗin. Idan mu koma a wannan littafi har yau muka yo baya a shafin takarda na 367, inda yake maganan unwani ƙarƙashin unwanin ma haka an Abi Hanifa fil iman, abinda aka yi kayanto daga Abu Hanifa a cikin sha'anin imani. Wannan aƙidan zai ƙara fitowa fili in muka koma a namba na biyu, yana cewa akhbarana Ali bin Muhammad bin Abdullah al-Ma'dal, akhbarana Muhammad bin Amr bin Bakhtari الرزاق, حدثنا حنبل بن إسحاق، حدثنا حميدي، حدثنا حمزة بن حارث بن عمير، An abihi qala sami'tu rajulan yas'alu Aba Hanifa. Yace naji wani mutum yana tambayan wani namiji yana tambayan Aba Hanifa fil masjid al-haram, a cikin masallaci mai alfarma na Makka. Wannan mutum ya tambayi Abu Hanifa, ya tambayi Abu Hanifa anin rajul, yace ma Abu Hanifa bani labari daga mutum, qala ashhadu anna al-ka'aba haqqun. Wannan mutum yace ya shaida Ka'aba gaskiya ce, walakin la adri hiya hadhihi allati bi Makka am la. Sai dai wannan mutum yace amma bai sani ba shin Ka'aba wagga da an maka ita din ce ko wata ce daban. Fa qala, sai Abu Hanifa yace mu'minun haqqan, wannan mutum da ke kokwanto da shakka akan Ka'aba ɗin da Allah ya aje a Makka mumini ne. Wa sa'alahu an rajulin, aka tambaye shi daga mutum wanda qala yace ashhadu anna Muhammad ibn Abdullah nabiyyun. Shi ko nan mutum yace ya shaida da cewa Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi annabi ne, walakin la adri. Sai wannan mutum yace amma ban sani ba, huwa allazi qabruhu bil Madina am la, shin wanda kabarin sa yake Madina shi din ne Allah ya aiko koko ba shi bane? Aka tambayi Abu Hanifa ga mutum nan da imaninsa ya yarda da akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai da tabbacin wanda kabarin sa yake Madina ne koko wani. Fa qala mu'minun haqqan, Abu Hanifa ce wannan mu'mini ne da gaske. Qala al-Humaydi, sai Humaydi yace man qala hadha, duk wanda ya faɗi irin wannan faqad kafara, ya kafirta. Muji ba, yace man qala hadha faqad kafara, ko faɗi wagga magana irin wannan to lalle wannan mutum ya kafirta. Amma a gun Abu Hanifa wannan mumini ne na gaskiya. Wannan ya nuna Abu Hanifa da gaske jagora ne a cikin murji'a. Akwai ruwayoyi da yawa da aka zo da su ta wannan ɓangaren. Misali daga ruwayan da na koma haskawa mai namba na 6 da yake cewa akhbarana ibn Zirqon akhbarana Ja'far ibn Muhammad bin Nasir al-Khaldi, حدثنا أبو جعفر محمد بن عبد الله بن سليمان الخضرمي في السفر سنة 97 و200، حدثنا عامر بن إسماعيل حدثنا معمل عن سفيان الثوري قال حدثنا عباد بن كثير قال قلت لأبي حنيفة، يتي ناتي أبو حنيفة رجل قال أنا أعلم أن الكعبة حق. Yace Abu Hanifa wani mutum ne ce ya yadda Ka'aba gaskiya ce, wa annaha baitullah, kuma lalle Ka'aba ɗakin Allah ne, walakin la adri. Sai wannan mutum ce amma fa ban sani ba, hiya allati bi Makka, ita ce wadda an Makka, aw hiya bil Khurasan, ko a tana Khurasan Mashhad, wani gari a Iran. A mu'minun huwa, me irin wannan itikadi aka tambaye Abu Hanifa, mu'mini ne? Qala na'am mu'minun. Abu Hanifa yake wa mai tambaya, eh wannan mutumin mumini ne. Qultu lahu, sai jama'a Abu Hanifa, fa ma taqulu fi rajulun, to me zaka cewa ga mutum wanda yace ana a'lamu anna Muhammadan rasulullah, yace lalle ya san Muhammad manzon Allah ne, walakin la adri, sai ce amma fa ban sani ba, huwa allazi kana bil Madina min Quraish, shi din ne wanda an Madina wanda yake ba Quraishi, aw Muhammadu akhar, ko a'a wani Muhammadu ne daban ba wancan ba wanda ke Makka ba Quraishi. A mu'minin huwa, aka tambayi Abu Hanifa irin wannan mutumin mu'mini ne? Qala na'am, yace mu'mini ne. Qala Mu'ammal, qala Sufyan, sai Mu'ammal yace Sufyan Sauri yace wa ana aqul, ni ko ina faɗa, man shakka fi hadha fa kafirun, kai ko kwanto a haka to shi kafiri ne. A samu wani mutum yana shakkan zamowar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wanda kabarin sa yake a Madina cewa shine ko ba shi bane, Sufyan Sauri ce duk wanda ya wannan kokonto kafiri ne. Wannan ya nuna Abu Hanifa aqidansa fasida ce har a gunsu ahli sunna, amma saboda bata Da taron aradu da ka da gaba da iyalan gidan manzon Allah, an yarda a bi wannan zindiƙin, amma ba a yarda a bi Ja'far Sadiq alaihi salam ba. Shi ya kamata a kira sa imami, amma Ja'far Sadiq da a'immatul athhar iyan manzon Allah ba su cancanci a kira su da wannan suna ba. Haka zaka ga wani wayannan ruwayoyin a nomba na 7 haka ya zo da suwa waɗanda cewa an tambaye shi, na'am, a ruwa a nomba na 7 ga nan yana cewa, idan mun koma har yau a tarihu Baghdad a mujalladi na 13 shafin takarda na 369, a ƙarƙashin wannan nomba na ruwaya ta 7 yana cewa a habarana Muhammad bin Hussein bin Fadl al-Qattan, أخبرنا عبد الله بن جعفر بن درستويه، حدثنا يعقوب بن سفيان، حدثني علي بن عثمان بن نفيل، حدثنا أبو مسخر، حدثنا يحيى بن حمزة وسعيد يسمع أن أبا حنيفة يتي للي أبا حنيفة قال ياتي لو أن رجلا دا أقدر أتي ونمتون عبد هذا النعل ya bauta ma wannan takalmi, ya gwada takalmi, ya ce da a kaddara wani mutum ya bauta ma wannan takalmi, sai da yake bauta mai ya taqarrabu biha ila Allah, yana mai itiqadin yana neman kusaci zuwa ga Allah ne da bautar takalmi, ya ce lam ara bi zalika ba'san, ban ga laihi ga haka ba. Fa qala Sa'id, Sa'id ya ce haza kufrun sarahan, wannan kafirci ne kururutar. Billahi alaikum malam, ashe misdaqi in imami na bata mai kira zuwa ga wuta bai tabbata ga Abu Hanifa ba. Wai menene yasa al'ummar ta zaɓe shi tabbar iyalan gidan manzon Allah, aminta Allah tabbata akan su? Wata irin ka sassaɓa ce wannan? Mukalle da Abu Hanifa yake cewa yake nuna takalmi, ya ce da mutum zai bauta ma takalmi, amma sai take bauta mai yana mai itiqadin cewa yana neman kusaci ga Allah ne, bai ga haka, bai ga laifi ba ga wannan. Dan me yana bisa aqidan murji'a? Wannan mu tabbatar da aqidansa yana daga cikin murji'a, ra'as ne a cikin wannan muguwar aqida din. Mu je a nan ba na 9 ka sha mamaki. Yake cewa ahbarana Abul Qasim Abdurrahman bin Muhammad bin Abdullah As-Sirraj bin Sabur, أخبرنا أبو الحسن أحمد بن محمد بن عبدوس الطرائفي، حدثنا عثمان بن سعيد الدارمي، حدثنا محبوب بن موسى عن الأنطاقي قال سمعت أبا إسحاق فزاري يقول سمعت أبا حنيفة، ناجي أبا حنيفة يناشيوا إيمان أبي بكر الصديق، إيمان أبو بكر الصديق wa imanu Iblis da imanin Iblis wahidun guda ne, ba bambanci. Qala Iblis ya Rabb, ya ce dan me Iblis ya ce ya mai renona, wa qala Abubakar Siddiq ya Rabb, Abubakar Siddiq ya ce ya mai renona. Qala Abu Ishaq, Abu Ishaq yake cewa wa man kana min al-murji'a, duk wanda ke daga cikin murji'a, summa lam yaqul hadha in ƙasar alaihi qawluhu. Ya jama'a, wannan zindiƙin a ƙarƙashin wannan magana falsafan da ke da kwai haɗiriya ce jiddan. Na ɗaya mun sanya da al-mukhalifuna ke ƙaddasa Abubakar. Inda yalla kafin in karanta wannan ruwayan zani bayyana in ce da imanin Abubakar da imanin Iblis duk ɗaya ne, wallahi wani zai fashe da kuka, wani zai ce ya kasa bacci. Dalili ya ce na kwatanta imanin Abubakar da imanin Iblis. Me yasa zai yi wannan? Saboda ni rabidi ne. Amma ga Abu Hanifa Ya ce da imanin Abubakar da imanin Iblis duka ɗaya ne. Na'am, a nan na yadda da magana Abu Hanifa. Na yadda. In Abubakar ina da imani, to ko imaninsa lalle irin na Iblis ne. Amma inda da Rafidi zai faɗi wannan magana, da duniya za ta tashi, za a kama hayaniya. Da a cikin Kafi ke da wannan magana, da kowa ya santa, amma da yake tasu ta shiru kake ji. Mu za mu zaƙalo muku, ku ci gaba da taɓo mu, za mu ci gaba da zaƙalo muku a sarat ne ke kwance a littattafan ku da ku san da su ba, za mu ci gaba da faɗa muku. A nan ya mai saurare, mi Abu Hanifa yake nufi da imanin Abubakar da imanin shaidan kwara ɗaya ne? Abin da yake nufi, saboda yana bisa aqida na murji'a cewa imani ikirari ne da itikadi a zuciya, ba aiki ba ne. Misali, bayan da shaidan ya yi wa Allah subhanahu wata'ala turjiya, ya fandare ma umarnin Allah subhanahu wata'ala, ya yi tawaye a hadaran Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsine ma Iblis. Kissa sananna. Amma wannan yan bai hana Iblis ya zo da ƙoƙon bara ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ba, sada kuma zai wuce ce ya rab, yake cewa rabbi bima agwaitani. Ce wanda Iblis ya yi rabbi bima agwaitani, abin da yake nufi Iblis muwahhid ne, yana ya kaɗe ta Allah, mumini ne. Tunda har ba mulhidi ba ne, Iblis bai yi ma Allah matari ba, mu kiyaye da kyau, to yana da imani a gun Abu Hanifa. Kenan a gun Abu Hanifa Iblis mumini ne. Dan ma ya ƙarfafa imanin Iblis, iya wanda aka ga ya ƙure da imani gun su shine Abubakar. Sai ya kwatanta imanin Iblis da imanin Abubakar. Idan yadda suka ce da za a auna imanin mutanen duniya gaba ɗaya a ɗauko shi a ɗora akan sakeli ɓangare ɗaya, aka ɗauko imanin Abubakar kamar suke faɗa aka ɗora a ɗayan ɓangare, suka ce imanin Abubakar zai rinjayi imanin mutanen duniya gaba ɗaya. Na ya faɗa yana karra, wallahi idan aka aza imanin mutanen duniya gaba ɗaya, aka ɗauko imanin Abubakar aka aza ɓangare ɗaya, kaga na Abubakar ya rinjaye, wallahi sakelin ya lalace, wallahi bai ba da daidai, bai da balance, wallahi ya lalace. In dai sakelin nan lafiya lau yake, billahi alazim bai yiwa. Waye ba shi imanin mata kuma? A zalimi makakin zahara, ina ga imanin zai rinjaye mutanen duniya? La, in haka ya faru, to ko sakelin bai da lafiya. To a nan kaga in muka kalla ka san da Abu Hanifa yi a nan, tunda sun yarda sun sallama Abubakar mumini ne, dan ya nuna musu cewa shi marja yana daga bisa aqidar murji'a waɗanda imani ikirari ne ba aiki ba. Da haka aikin da Iblis ya yi na fanɗare ma Allah bai bi shi daga zaman mumini ba, yana nan mumininsa, laihinsa yana nan. Mu kiyaye da kyau. Don haka imanin Abubakar ɗaya ne da imanin Iblis. Yadda suka yadda da Abubakar mumini ne, haka Iblis ma mumini ne. Don me? Iblis ya ce ya Rab, Abubakar ya ce ya Rab. Yadda Iblis bai saba bai ma Allah matari ba, ya kaɗaita Allah, ya yi ikirari, ya miƙa wuya, haka Abubakar ya kaɗaita Allah, ya yi ikirari, ya miƙa wuya. Don haka imanin suna nan daidai, kada wanda ya ce ma Iblis kafiri ne, Iblis bai kafurta ba, yana da imani a mahanga Abu Hanifa. Billahi alaikum ya jama'a, inda wannan magana kafin in amayo ko in haska wannan zan faɗa, in batta a haka da kwaranniya da hayaniya ta wa'annan tumakan kwana nawa za a yi ana magana. To ga Abu Hanifa ya faɗa imanin Iblis da imanin Abubakar ɗaya ne, kuma ya yi daidai wannan misalin. Gaskiyar magana ba in dai za ku da imanin Abubakar, to ba inda kamata a daidaita sai da imanin Iblis.
Lalle imanin Abubakar irin na Iblis ne, ni na yarda da wannan. Amma inda magana yake, ku me za ku cewa ga wangar kuke ganin imami ne, shugaba ne da ana iya bin sa? Ga fa abin da ya faɗa, Iblis mumini ne. Kuma a gaskiyar magana, in dai adalci za a yi, ba ma yadda za a yi a ce Iblis da imanin da Abubakar ɗaya na dole. In dai za mu yadda musallama ma aqida Abu Hanifa, to Iblis ya yi Abubakar imani. Dan me? Ibadar da yi ma Allah, ai Iblis, Abubakar bai yi ta ba, bai yi ta ba. Kuma Iblis ai bai taɓa yi ma Allah matari ba, Abubakar fa. Iblis bai taɓa shan giya ba, Abubakar fa. Iblis bai zalunci Fatima Zahra salamu lahi alaiha ba a wannan rayuwar namu. A wannan rayuwar namu ai bai mata zalunci ba, Abubakar fa. Iblis wa ya kashe Abubakar ba? Shi ne shugaban ƴan Da'ish na farko, irhabiyun, waɗannan masu kashe musulmi su kace kanu. Wallahi Abubakar ne fara. Rundunarsa ta fara kashe masu sallah, a rundunarsa aka san a fara kacewa musulmi kai. Wallahi rundunar Abubakar ta fara ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, da ya kashe wannan babban sahabi dan Shi'a Malik bin Nuwaira, ya kace kansa ya murhu. Wala duk ƴan Da'ish ɗin nan, wa'annan ƴan ta'addan ƴan Boko Haram, Abubakar ne shugaban su. Ba Bagdadi nake nufi ba, Abubakar wanga sunduki shi nake magana. To mun ji cewa wannan imamin naku ya kwatanta imanin Iblis da na Abubakar. Imanin Iblis da na Abubakar ɗaya ne, ba bambanci. Idan Abu Hanifa yana itiqadi da shaidan mumini ne, billahi alaikum, da mu da kuwaye zindiƙai? Yanzu ku da ke da wannan mulhidi zindiki tantirin matsiyaci, wai za ku da kuna ta yan Shi'a wai Yahudawa ne, wai yan Shi'a wai sharrun min al-yahud, wai yan Shi'a zindiƙai ne, wai da mu da ku, billahi alaikum, waye zindiƙai? Zindiƙai ku da ke bin wanga, shi yanzu mai wannan aqida akwai zindiki saman wannan. Allah ya tsine ma bawa ya zaka ya ce yana da imani, wai saboda yana da itiqadi da Allah guda ne, bai ma Allah matari ba, dan haka mumini ne. Billahi alaikum ya jama'a, ko da ba ku kaunan mu, ko da ba ku san mu, ku zama ƴaƴa ga tunaninku, ku yi amfani da hankalin da Allah ya baku, ku manta da mu Rafidawa ne, ƙiyayya ta shiga tsakaninmu da ku. Kuma kar ku so mu in dai dan muna da faɗi ga Ahlul Bait ne, kar ku so mu wallahi. Ku ci gaba da gaban, ku ƙara gaban da ƙiyayya, fa billahi alazim za mu ci gaba da hasa ma Abubakar wuta. Dole sai mun tallata wa duniya waɗannan maƙiya Allah ne, wannan aikin da za mu yi kenan. Saboda haka sai kwatanta Iblis a matsayin mumini a bisa tabbatar da aqidar shi yana bisa aqidar annabi Murji'a. Wannan muna tabbatar da aqidar wa Abu Hanifa ta kai shi har yana ganin shedan mumini ne, bal imanin sa irin na Abubakar ne. Ibn kuma a wannan littafi har yau shafin takardar 370 a ƙarƙashin namba na 12, ruwayan da aka yi daga wanda ke ce akhbarana Ibn Zirqo, akhbarana Ahmad bin Ja'far bin Salam, حدثنا أحمد بن علي الأبار، حدثنا عبد الأعلى بن واصل، حدثنا أبي، حدثنا بن فديل عن قاسم بن حبيب قال: ودعت نعلي في الحسى ثم قلت لأبي حنيفة. Yace na ɗora takalmi na a bisa tsakon kwani, sai nace wa Aba Hanifa: ara'aita rajulan salla li hazin na'am hatta mat? Ba ni labari ya Abu Hanifa, mutum ne ya kama sallah yana bauta ma wanga takalmi, gagan shi yace to sai mutum ya kama sallah yana bauta masa har ya mutu, illa annahu ya'rifu Allah bi qalbihi, sai dai wannan mutum ya san Allah a zuciya cewa ai akwai Allah, amma dai shi takalmi ya dinga bauta ma har ya mutu. Fa qala mu'minu, Abu Hanifa ce mu'mini ne. Fa qultu, sai wannan mutum ce: la ukallimuka abadan, har abada ba zan maka magana ba. Dan me? Ya fahimci zindiki ne. Yanzu ku da ke bin zindiki kuke ce mai yan Shi'a zindiƙai, billahi alaikum, wannan tantirin zindiki da kuke bi, ku dawo kuma kuna ce mu ne wai kafirai, mu ne zindiƙai.
Kuna kuwa akan wai kuna da wasu imamai wai kwara huɗu na bogi, a'immatud dalala. Mu kiyaye da kyau ya jama'a. Dan me wanda ya ce shedan mumini ne, dan me zai fitar da wanda ya bota mutane daga imani? Tunda an ce yayi ikirari, ya yarda a zuciyarsa cewa akwai Allah a gunsa, shi mumini ne, khalas. Ga wani magana mai girman gaske. Mun koma a shafi a cikin tarihu Baghdad, safa na 370, ƙarƙashin namba na 13, ya ce akhbarani Khallal حدثنا علي بن عمر بن محمد المشتري حدثنا محمد بن جعفر الأدمي حدثنا أحمد بن أبي حدثنا طاهر بن محمد حدثنا وقيء قال اجتمع سفيان الثوري. سفيان الثوري يعدو وشريك والحسن بن صالح وابن أبي ليلى، وإن متانا هدو manyan malamai na duniya ahli sunna suka haɗu, fa ba'asu ila Abi Hanifa, suka aika aka kira musu Abu Hanifa. Qala ya ce fa atahum, sai Abu Hanifa ya zo musu. Fa qalu lahu, sai suka ce ma Abu Hanifa, ma taqulu fi rajulin ya Aba Hanifa, me zaka cewa ga mutum wanda qatala abahu, ya kashe ubansa, wa nakaha ummuhu, ya taka uwarsa? Qatala abahu, ya kashe ubansa, wa nakaha ummuhu, ya taka ya tara da uwarsa, wa sharibal hamra, ya sha giya, fi ra'ati abihi, a cikin kokon kan uban shi da ya kashe. Me za ka fada? Qala mu'minun. Abu Hanifa ce mu'mini ne. La hawla wala quwwata illa billah. Billahi alaikum ya jama'a, yaushe gaba da kiyayya wannan al'umma wai ta girma har take bin wannan zindiki sai take kyaman iyalan gidan annabta? Yanzu irin wannan banzan ana yadda imami ne, kai ya fi ma kowa mabiya. Amma abun mamaki jama'a, duk da ka buɗe baki kace a imma ne 12 iyalan gidan manzon Allah, sai ka ce ka zo da wata babbar kaba'ira da ma anzalallahu biha min sultan. Ku kalli wannan magana jama'a, mutumin da ya kashe ubansa, ya tara da uwarsa, ya sha giya a ƙoƙon kan ubansa da ya kashe. Abu Hanifa ce mumini ne. Billahi alaikum, in an ka aike ka neman zindiki, idan ka sai igiya kasuwa ka tafi kamo zindiki, ka tsallake Aba Hanifa, billahi alaikum kana samun zindikin nan? Ba na tsammanin za ka samu wannan zindikin da ka tafi nema. Izan amma wannan an yadda a kira sa imani, wai har ana tambayan imanin mu da shi dan ɗai mun yi arha. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine musiba da bala'in da al'umma ta fada akan tabar iyalan gidan manzon Allah. Ta kama kattan banza maluman fada, suka batar da suwa daga hanyar Allah, suka hana su bin addinin Allah. Akan wannan duk wanda zai fushi ya fushi, wallahi sai mun fallasa makiya iyalan gidan manzon Allah. Lokacin da Abu Hanifa faɗa mu wa'annan malamai wannan magana, a nan ne Sufyan Sauri ya ce la ukallimuka abadan, ya ce har abada ban kuma magana da kai Abu Hanifa. Wa qala lahu Shariku, Shariku ya ce masa law kana li min al-amri shay'un la darabtu unqa, da ina da al'amari, ma'ana ina da dama na mulki, ya ce da na datse kanka. Mun ji wannan. Wa qala lahu al-Hasan, Hasan ya ce masa bin Salih, wajhi min wajhika haramun, daga yau huska ta su ta huɗu da huska ka haramun ne, ba za ta kuma faruwa ba. A wannan lokaci ne a me da suna a haka suka yi bara'a ga Abu Hanifa wa'annan malamai da suka ji wannan tsintsan zindiƙanci akan Abu Hanifa. Mutumin da ya kashe ubansa, ya tara da uwarsa, ya sha giya a ƙoƙon kan ubansa, mumini ne. To wai ku kun yarda da Abu Hanifa ne kuka ce mu kahirai ne?
Wani irin awo da ma'auni biyu ne? Ku ba murji'a ba ne kenan, ba imamin ku ba ne, ba shugaban ku ba ne. In hakan ne, to mu ma ba mun yi imani da Allah ba a zuciya. In har shedan zai iya zamowa mumini a gun Abu Hanifa, in wanda ya kashe ubansa, ya taka uwarsa, ya sha giya a ƙoƙon kan ubansa mumini ne, ina dan shi ake kuma kai. Wato na gane dai al'ummar nan ba karamar baƙaƙiyya take da mu ba. Yanzu har Iblis ya samu alfarma na zama mumini ga shugabanku, amma mu ba mu zama mumini ba, mu arna ne, mu kafirai ne, mu zindiƙai ne. Wai a haka kuke so ku haɗu da Allah da irin wannan yaudara kai? Kuna sayan ɓata da kuɗinku? Ku manta da ni rafidi ne, abinda nake faɗa a littafan ku yake. In ma ka kare ta ba ni kai ba, ba ni na rubuta ba, littafan ku ne, kamar abin da muka faɗa. Wannan muna mu mai bulala ne da abin da kuma malumin suka rubuta. Wannan magana ba ta suduku bace, ba ta dusi bace, ba ta duk wani malami da ka sani na duniyar Shi'a ba maganar sa bace. Maganar malaman ku ne akan Abu Hanifa. Ku zo ku ƙwace Abu Hanifa. Gaya akan mizani, muna auna da ma'auni na shari'a, kuma dole za ku yarda da zindiki ne, ko da harshen ka bai faɗa ba, a zuciya Allah za ka yarda zindiki ne. Idan muka je gaba kaɗan a cikin wani littafi Tarihul Baghdad, mujalladi na 13, shafin takarda 380, a ƙarƙashin namba na 57, ya ce a khabarana Abu Nu'aym. Idan muka je gaba kaɗan a cikin wani littafi Tarihul Baghdad, mujalladi na 13, shafin takarda 380, a ƙarƙashin namba na 57, ya ce a khabarana Abu Nu'aym al-Hafiz حدثنا محمد بن أحمد بن حسن حدثنا بشر بن موسى حدثنا عبد الله بن زبير الحميدي قال سمعت مؤمل يقول استطيب أبو حنيفة من الدهر مرتين. Yace Mu'ammal ya ce an nemi Abu Hanifa ya tuba a zamani so biyu, ya kafirta ya ridda daga addini, a nemi ya dawo ko a sare mai kai, haka ya faru har so biyu. Amma billahi alaikum, saboda kiyayya da kyankyami da gaba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai me annabi ya rahama ya muku ne da kuke kin ƴaƴansa? Kuka yi da wannan jibgegen arni a matsayin imami, yana da mazhaba, amma Jabir Sadiq alaihi salam shi take ba gaskiya ba ne. Wai me annabi ya muku ne? Wai gaba ce da haushin manzan Allah kuke ji, ko ki karɓan ƴaƴansa a matsayin imamai, kuka riƙe waɗannan matsiyatan ƙattan zindiƙai a matsayin imamai? Wannan shine ansan da nake nema gare ku. Wani yasa? Kar ku ce mini ba kuna kin manzon Allah ba ne idan kun ki ƴaƴansa. A ƙarƙashin namba 58 ya ce akhbarana Abu Sa'id Al-Hasan bin Muhammad bin Muhammad bin Abdullah bin Hasan Waihi Al-Katib bi Asfahan akhbarana Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Isa bin Mazid Al-Khashab حدثنا أحمد بن مهدي حدثنا عبد الله بن معمر حدثنا مؤمل بن إسماعيل قال سمعت سفيان الثوري، نادي سفيان الثوري يقول إن أبا حنيفة، yana cewa lalle Abu Hanifa istutiba min zindiqa marratayn, an neme tuba daga zindiƙanci haso biyu. Kaga Sufyan Sauri ya yadda ya faɗa Abu Hanifa zindiki ne, har ma an nemi ya tuba daga zindiƙanci har so biyu. Amma ku da ku ce mun muni zindiƙai, alhali imamin ku zindiki ne. To in kai kana bin imami zindiki, kai ko menene? In baka iya faɗi bare faɗa ma kai ma zindiki ne. Idan wa shahida shahidin min ahliha akan Abu Hanifa zindiki ne. Ga ya ƙara tabi. Ku zo ku kare abubuwan da malamin ku rubuta, ku kwaci Abu Hanifa daga wannan mizanin da aka dora shi. Saboda ga abin da malama suka faɗa akan Abu Hanifa, ga aqida Abu Hanifa, inda zani fa yana da nisa, zan ci gaba da daguran hancinsa, kuma za ni ci gaba da rigo muku irin waɗannan maganganu masu haɗari Da inayan Allah subhanahu wataala. Saboda haka a gurguje yau mun ji miye aqidan Abu Hanifa. Abu Hanifa yana itikadi da mutum zai bauta mata kalmi in dai a zuciyarsa ya yarda da Allah, to shi mumini ne. Abu Hanifa yana itikadin da mutum zai ce Ka'aba, ya yarda da Ka'aba an bai sani ba wadda ke Makka ce ko wadda ke Mashhad a Khurasana, shi ma mumini ne. Abu Hanifa ya yarda da cewa imanin shi Iblis da na Abubakar duk guda ne. Abu Hanifa ya yarda cewa wanda ya kashe ubansa, ya taka mahaifiyarsa, sannan kuma ya sha giya a ƙoƙon kan ubansa, mumini ne. Wannan Abu Hanifa zindiki ne, kun so ko kun ki, ku mabiya zindiki ne, makoman ku wutan jahannama. Mu muna bayan ɗan gidan manzon Allah Imamu Jafar Sadiq alaihi salam. Wannan zindikin yayi mazhaba aka bi shi. Wane ne ya isa ya hana mu bi iyalan gidan manzon Allah? Za mu ci gaba da fallasan makiya Allah har sai bayan Allah sun san cewa su makiya Allah ne, ba tare da la'akari da fushin mai fushi ba ko yarda wanda zai yarda. Abinda kaɗai muke nema yardan Allah, in ya yarda da mu, duk mai fushi da mu duniya yayi, kun ba mu dami ban ba in rayu ko in mutu. Wannan manhajin zan ci gaba da fede shi a duniyar Hausa da inayan Allah subhanahu wataala. Da wani ke cewa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله، في أمان الله.